Yanzu ya kamata mu samu sabuwar jaruma a Kannywood wadda za ta yi suna kuma ta zama abin koyi ga matanmu da 'ya'yanmu.
To shikenan, producer.
A je ƙauye a samu budurwa wadda marainiya ce ko kuma ba ta da alaƙa mai kyau da iyayenta, kuma fara ko mai bleaching, ko kuma a samo bazawara wadda aurenta bai daɗe da mutuwa ba.
An gama, producer.
Sai a saka ta a fim inda za a wahalar da ita ta baiwa mutane tausayi, amma kuma da ƙarshe sai ta yi nasara, jama'a ya zo kowa yana santa. Hakan zai sa jama'a su ringa santa, suna liƙa hotunanta a jikin adaidaita sahu ko kuma suna saka hotunta a jikin shafukan yanar gizo. Gidajen jarida na rediyo da TV su ringa kiranta taurariya ko jaruma ko shahararriyar fim.
Producer, ragowar mata fa, kamar irin manyan lauyoyi, malamai, likitoci, waɗanda suka gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama, duk irin wannan, kana gani su ba za su ji haushi ba?
Su suna za su yi abubuwan da take yi ne? Za su iya saka kaya wanda suka rirriƙe jikinsu suna jujjuyawa, suna rawa, suna waƙe-waƙe? Za su iya saka kaya na rashin da'a suna yawo, abubuwan da suka saɓawa addininmu da al'adunmu? To tunda ba za su yi abin da ta iya ba, kuma me za su ringa jin haushi?
Ai su wai tsoron Allah suke ji.
Me ake nufi da jaruma?
Matan da ba sa tsoro. Inna lillahi.